Mutanen da suke ta wannan abu ganin ai ba 'yan kasuwa bane, saboda mun ga hotunan su, mun ga bidiyon su. Wani in ka tambaye shi me yake saida, wani ma bara yake yi, ba abin da yake saidawa. Amma sai a zo a ce wasu 'yan kasuwa. To 'yan kasuwa da suke saida ni ba sai da komai dama zan da gari banza ne aka zo aka ɗauke su, aka je siyasa ce aka yi haya su, suka je suka faɗi abin da ba gaskiya bane ba. Inda za ka same su ka tambaye su, kai da ka je kana sha ba a ce me kake saida, ina ne rumfarka, ina ne sana'arka? Mu 'yan Caranci ne, duk wanda yake sana'a ne garin mun san shi, wanda kowa yake zaman banza mun san su. Sai wannan siyasa ce, babu tare da su. Wannan labarin nasu ba ma abin kamawa bane ba.
Mu inda aka maido mu nan da wanda aka maido mutumar cewa babu wanda kan kore cewa gurin nan bai yi ba, guri yayi ba ko ruwa ba su irin haka, ko ruwa ba mu da su haka. Ina ma zo cikin inuwa haka muna jin daɗi, ba mu zo muna azumi kan ba azumi muke yi ba, ga mu gargar da ƙarfin mu. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun ji daɗi, mun gamsu 100%. Wannan gwamnati ƙaramar kuma Caranci, mun gamsu da wannan tadowa da aka yi mu, mun ji daɗi da wannan abu da aka yi mu. Allah ya sanya tafi haka, muna fatan alkhairi a kowane lokaci. Alhamdulillah, mun ji daɗi 100%.
Carantas a Caranci ma.
Jinin Koɗa ta sallama.
Ibrahim ɗan Sani Koɗa sunanka a dangare.
Carantas a Caranci ma.
Jinin Koɗa ta sallama.
Ibrahim ɗan Sani Koɗa sunanka a dangare.
Ita fa aiki ya samu masu shi duk ta hakuji.
Carantas a Caranci ma.
Tarantas a Caranci dan ƙwarai muka yi tanaji.
Jinin Koɗa ta sallama.
Namu mai tsara hakkin talaka ne za mu faɗa kuji.
Carantas a Caranci ma.
Sani shi ya kayar da su har da ma o tsakar gari.
Ibrahim ɗan Sani Koɗa sunanka a dangare.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Murtala Caranci, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar 'yan kaji na Caranci Local Government.
To ga ku a sabon wuri, ya kuka ji da dawowa wannan sabon?
To alhamdulillah, sabon wuri alhamdulillah. Gaskiya wannan sabon wuri muna murna da dawowar da muka yi. Saɓanin nisa da muke tsohon wuri, mafi yawancin members namu ba su da runwa, yanzu kuma kowa ya samu runwa. Duk wanda yake sana'a ta kaji ba wanda baya da runwa. Sakamakon can tsohon wuri, wurin is too congested, kuma sannan muna gab da titi, kuma kasuwar ya mutsa take. Amma ne in fa za ka lura ka gani, wurin is well organized, kowa da runwar shi, akwai santoci, akwai ventilation, akwai iska. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya. To na farko dai muna fara godiya wa Allah subhanahu wataala, ko muna gode ma shugabanmu Ibrahim Sani Koda, chairman din Charanci Local Government, da wannan ci gaba da ya tunani ya kirkira ya kawo mu, wanda abu ne wanda muke ta nema shekara da shekaru ba mu samu ba. Yau gashi Allah ya kawo mu, mun gode ƙwarai. Ko muna ƙara godiya ga shi PPS Dr. Iliya Mansur wajen jajircewar da yake shi ma wajen taimaka ma chairman da yake wajen ganin abubuwa sun tafi lafiya lau a kasuwar Charanci.
To wani irin kira za ka yi ga mutanen da suke maganganun cewa an masa rashin adalci da aka tada su daga can bakin hanya?
To ai mutanen da suke ta wannan abu ganin ai ba 'yan kasuwa bane, saboda mun ga hotunan su, mun ga bidiyon su. Wani in ka tambaye shi me yake saida, wani ma bara yake yi, ba abin da yake saidawa. Amma sai a zo a ce wasu 'yan kasuwa. To 'yan kasuwa da suke saida ni ba sai da komai dama zan da gari banza ne aka zo aka ɗauke su, aka je siyasa ce aka yi haya su, suka je suka faɗi abin da ba gaskiya bane ba. Inda za ka same su ka tambaye su, kai da ka je kana sha ba a ce me kake saida, ina ne rumfarka, ina ne sana'arka? Mu 'yan Caranci ne, duk wanda yake sana'a ne garin mun san shi, wanda kowa yake zaman banza mun san su. Sai wannan siyasa ce, babu tare da su. Wannan labarin nasu ba ma abin kamawa bane ba.
Ana azumi irin yanzu, kamar yanzu muna azumi, to in ka saka mu inda muke sai ka tausaya mu. Amma yanzu inda aka yi mu, ai alhamdulillah, mu wannan ƙaramar hukumar Caranci da ciyaman din ƙaramar hukumar Caranci da kuma yan da tsinci wanda ya yi mu hanya aka mai inuwa, gaskiyar magana ba mu da kamar su. Mun gode, mun ji daɗi 100%. Ba ni ba da yayi na ba, na ta biya al'umma, duk wanda zai yi maka to zai ce ya ji daɗi 100%. Mun gode, mun ji daɗi, mun gode, mun ji daɗi. Allah ya sanya su fi haka. Kuma mun gwamnatin APC alhamdulillah, dukko alhamdulillah ya yi.
Samu wasu daga cikin wannan kasuwa suna sun je kafafen yaɗa labarai suna korafin cewa tada su da aka daga can bakin hanya kamar an ba a yi masu adalci ba, kuma an ma zalunci su da sauransu. So ya za ka ce akan wannan magana da suke yi?
To wanda suka ce haka, misali yan kaji ne ko ba yan kaji ba?
'Yan kasuwa ne su.
'Yan kasuwa ne su abu wanda duk haka take. Akwai mu, akwai 'yan takalma, akwai duk da sauransu wanda suka baro daga can bakin hanya suka dawo na. Kuma na tabbatar cewa ko da muke cikin ƙungiyar 'yan kaji, to duk wanda ka san an taro daga inda yake, inda muna bakin hanya ne, da wanda ya shigo cikin bayan shaguna aka taro shi aka maido shi nan gurin, to aka kamar kana cikin koda ne aka ɗauke ka aka mai ka Abuja. Ka fahimta? Ka samu ci gaba ko kana koda mai ka samu Abuja. To mu alhamdulillah, mu inda aka maido mu nan da wanda aka maido, mu tabbatar cewa babu wanda kan koran cewa gurin nan bai yi ba, guri yayi. Ba ko rihuna ba da su irin haka, ko rihuna ba mu da su haka. Ina na zo cikin inuwa haka muna jin daɗi, ba mu zo muna azumi kan ba azumi muke yi ba, ga mu gargar da ƙarfin mu. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun ji daɗi.
Sai dai kun gamsu da tsare-tsaren ita wannan gwamnati ta ƙaramar hukumar Charanchi take ta inganta wannan kasuwa?
Mun gamsu 100%. Wannan gwamnati ƙaramar hukumar Charanchi, mun gamsu da wannan tarowa da aka yi mu, mun ji daɗi da wannan abu da aka yi mu. Allah ya sanya tafi haka. Muna fatan alkhairi a kowane lokaci. Alhamdulillah, mun ji daɗi 100%.
To alhamdulillah, gaskiya muna godiya, mun godiya za mu, domin gaskiya inda muke da ko kwatan wannan wurin bai kai ba. Da yanzu muna da rumfa guda rumfa 600 da wani abu, wadda wasu ma 'yan tsaitsaye ne, ba wanda bai mallaki wuri ba, kuma ga rumfa, kuma ga santoci. To gaskiya mu dai nan gaskiya ƙwarai da aka yi, muna jin daɗi, kuma gaskiya muna godiya ma, saboda yalwar wuri da kuma wurin ma kyau ya fi, ba cin ruwa, ba komai, kuma ba wata hayaniya. Sannan wurin ya kai wurin da za a yaba.
Wasu na korafin sun tara su da aka yi an ba musu adalci ba masu to ko a wurin ku?
A mu godiya muke yi gaskiya. Mu yan masu sana'a waya da kayan waya da gyaran waya da komi da wasu abin da ya shafi kan waya, gaskiya mu dai godiya muke yi, muna godiya. Mu ba babu da korafi. Abubuwan da aka yi mu gaskiya mun gode, mun gode, saboda mu an samu ci gaba ma ba ci baya ba. Wurin da muka samu, wallahi mu har ya ninka wannan ya kai su huɗu. Kuma yanzu haka muna da wuraren da ma yanzu haka space ne, muna jira mai so a zo a bashi rumfa ya zauna mai kasuwanci.
To ya yanayin ciniki yake a yau da wuri?
Eh, to gaskiya mu nan alhamdulillah ana samun ciniki. Daman kuma ka san wannan lokaci ne na azumi, ba kowa ke zuwa kasuwa ba, amma gaskiya ba laifi, alhamdulillah, an gode Allah.
Ya ce wannan wuri kun samun walwala?
Yawa, akwai walwala, akwai isasshen wuri. Sannan kuma gaskiya ba mu tunanin wani abu kan damuwa ko wata damuwa kamar can baya. So da wurin can yayi kaɗan, turmo tsotso, wurin ba damu, amma nan ga yalwa, ga wuri, kuma ga wuri mai kyau, ba cin ruwa, ba hanyar ruwa, ba komai.
Da ƙarshe, mene ne fatan alheri da shi shugaban ƙaramar hukuma Charanchi, Honorable Ibrahim Sani Koda, da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar?
To gaskiya mu dai masu sana'a waya ko kuma masu hulɗar waya, babu da wani abu da za mu bayan godiya da kuma fatan alkhairi, da kuma muna masu fatan Allah ya taimaka abubuwan da suke nema na alkhairi, yadda suke kyautata musu ba Allah ya kyautata musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Comrade Ali Lawal Charanci, wato mai magana da yawun ƙungiyar 'yan gwangwani ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Charanci, wato sannan kuma ni ne sakataren wannan ƙungiya ta wannan ƙaramar hukuma. So a gaskiya wannan taro da aka je aka ce an ci yawo, an yi magana da yawun 'yan gwangwani na ƙaramar hukumar Charanci, ba mu san da wannan magana ba, ba mu santa ba. So da mu muna tare da gwamnati, gwamnati ta taimake mu, ta ba mu wurin sana'a, sannan kuma duk inda za a yi wani al'amari na gwamnati ana sanar da mu, kuma muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Charanci. Duk abubuwan da ake yi na kawo gyara, alhamdulillah muna gani. Sannan kuma duk abubuwan da ake yi wanda wasu ke ganin ba daidai bane ba, mu dai gaskiyar labari ba mu san komai ba dangane da wannan abu. Wasu ne waɗanda ba mu san da su ba suka zo suka ci albar, suka ci mamu yawu, ba mu san da su ba, ba mu san su wane ne ba, suka ce ƙungiyar 'yan gwangwani ce. Ni kuma ni ne sakatare na ƙungiyar 'yan gwangwani na Charanci. A jiya ina Charanci na ta kasuwa a nan tsoho 'yan dama, ga inda gwamnati ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Sani, wato shugaban ƙaramar hukumar mu, ya bamu mu yi sana'a, mu ci abinci, ga shagunan mu. Alhamdulillah, mu muna tare da gwamnati, babu wani yawun mu, ciyaman ɗin mu yana nan, sakatarorin mu, membobin mu, ba wanda muka sani dangane da wannan tahiya. Mu tahiyar da muka sani tahiyar mai girma gwamna, mai girma Malam Dikko Umar Radda, da kuma ciyaman namu na ƙaramar hukumar Charanci, Malam Ibrahim Sani. Mu ba san komai ba dangane da wannan tahiya.
Sai kun gamsu da shi wannan tsare-tsare da shugaban ƙaramar hukuma yake na inganta wannan kasuwa?
Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan abubuwa da ake yi musamman na kawo gyara a kasuwar Charanci, dole mutane sai dai su yi haƙuri. Shi ne inda aka ce za a kawo ci gaba, Mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya shigo wannan kasuwa, ba wani abu ake yi ba, ana ƙoƙarin yaya za a yi wannan kasuwa ta ci gaba a maida ta ta zamani. To dama duk sanda aka ce za a yi gyara, mutane sai an taɓa wani, wani kuma a taɓa shi ba daidai ba, to sai dai a yi haƙuri. Amma kuma mu sani Allah yadda canji na nan tafe, kuma za a samu ci gaba ga wannan kasuwa. Mu gaskiya muna tare da wannan gwamnati, kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah subhanahu wataala ya sa mu wannan gwamnati albarka. Inda ake yin daidai, Allah sa a ci gaba da daidai. Inda kuma aka yi kuskure, ajizanci, Allah kuma ya ba da ikon a gyara. Wanda kuma aka ɓata muwa, su ma su yi haƙuri, saboda gyara ne ake yi, kuma gyara dole sai an yi haƙuri.